Ko suke cewa za su tabbatar da shari'ar musulunci. To a nan na farko ka dawo kan isa zuwa ga kujerar. Suke cewa duk abin da za ka aikata ko menene, ba su yi istithna'i ba. Ko menene in za ka aikata shi domin ka isa zuwa ga kujerar mulki, ya halatta ka yi. Da suke cewa alghayatu tubarriru alwasila. Tunda manufansu mai kyau ne, suna son su isa zuwa ga kujeran ne domin su ɗabbaka shari'ar musulunci, in ji su da faɗa. To duk abin da za ka aikata saboda isa zuwa ga wannan kujeran babu laifi. Kenan babu laifi ka yi ƙarya ma Allah, babu laifi ka saba ma Allah domin isa zuwa ga kujera. Wanda shi yasa muka ji wani ɗaya daga cikinsu, cikin da'awansa kwanan nan a ƙasar nan, yana magana akan wani wai ya zo yana tambayansa yana so ya shiryu, sigari yake sha, amma ya ce sai an kawo masa ayan da ta haramta shan sigari, sai ya ce he ka ce masa illa man taba. Wai tunda taban yake so ya ji, sai ka ce masa illa man taba. Wannan hanya ce ta Ikhwanul Muslimin. Me yasa yayi ƙarya ma Allah domin ya shiryu? Allah subhanahu wataala illa man taba taba yake nufi? Sai kai ƙarya wa Allah saboda wani ya shiryu? Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ƙarya wa kafiran Makka ne kafin su zo su shiga musulunci. Ya amsa ma bukatunsu. Duk wanda Allah ya nufe shi da shiriya zai shiryu, wanda kuma Allah bai nufe shi da shiriya ba, ko me kai kuwa ba zai shiryu ba. Shi yasa akan wannan suke halatta ma kansu aikata komai da komai. Yau suke cewa ko da zaka je da'awa irin ƙasashen yammacin duniya, sai suka ga cewa idan baka shiga kawowa mutsu da su kayi irin abin da suke yi ba, to ba za su karɓi da'awarka ba. Kenan in sun sha giya, shiga ka sha tare da su, daga nan baya sai ka musu meye? Da'awa. Kenan a nan su suka maka da'awa ko kai ka musu? Su suka maka. A rayuwanka, a tarihin rayuwanka baka taɓa shan giya ba, amma saboda su ka sha. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Ikhwanul Muslimin suke tafiya a kai, cewa alghayatu tubarrul wasila, wanda kuma wannan ka'ida ce Yahudiya. Asalin ka'ida ce ta Yahudawa. Yahudawa su suka fara kirkiro wannan ka'idar. Suke cewa Allah yake cewa wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Cewa suke faɗa wa ƴan uwansu su Ahlul kitabi cewa ku yi imani da abin da aka sakwar muminai a farkon wuni, wato ku je ku yi sallah tare da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka ga kun yi, za su rudu da ku, ƙarshe su ma su bi ku, sai ku ja su cikin addinin ku. To su ma Ikhwanul Muslimin sun ɗauki wannan hanyar, wanda kuma mun sani a musulunci alghayatu la tubarril wasila. Yanzu misali, mutum ne ya zo ya saki matansa saki uku. Da ya saki matan saki uku, yana so ya dawo da ita. Ai aure abu ne da musulunci yake so. Sai wani ya zo saboda shi ya sa su yi auren, sai ya zo ya ce bari ya aure ta ya sake ta saboda ta koma gidan mijinta. Su komai za ka iya yi saboda isa zuwa ga kujerar mulki. To idan suka isa zuwa ga kujerar mulkin, me za su yi? Suka ce za su yi shari'ar musulunci. Sai ka bincika menene shari'ar musulunci a wajen Ikhwanul Musulmi. Shin shari'ar musulunci da suke ce za su yi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne? Ba irin nashi ba ne. Wanda ai sun yi mulkin, sun hau kujeran, sun isa zuwa gare shi, amma kuma mun ga abin da suka yi. Shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, shari'a ce wacce take tabbatar da tauhidi, ba ta sakaci da tauhidi. Su kuma yana daga cikin abin da suka fi sakaci da shi, tauhidi. Shi yasa a Misra za a samu mushriki amma ba za a tsayar masa da haddi ba. Za a samu boka, ba za a tsayar masa da haddi ba. Za a samu masu bautan kabari, ba za a tsayar masa da haddi ba. Amma sai a ce za a tsaye da haddi ma wanda ya sha giya ko wanda ya sata. Wanda ya sha giya ko wanda ya sata ko wanda ya zina, a tsayar masa da haddi abu ne mai kyau a musulunci. Amma yanzu ka koma baya, Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi, yaushe aka haramta shan giya? Tsawon zamansa a garin Makka ba haramta shan giya ba. Me yasa? Saboda tauhidi. Tauhidi ake so a fara da shi, su bar bautan duk abin da suke yi, suke bautawa na gumaka, su kuma bautan Allah. Shi yasa ba haramta shan giya ba sai a garin Madina aka haramta shan giya. Shi ma haka aka bi wasu matakai wajen haramta shan giya ɗin. Kenan yau duk wanda yake so ya kawo shari'a sai ya ce shari'a irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne fa ya bi hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi. Dole ne ya kasance ana haddi wa bokaye. Yawa bokaye ‘yan tsubbu da wayannan malaman da ake kiransu da suna malamai, amma ‘yan tsubbu ne, dole ne a hukunta su, kuma hukuncinsu shine kisa. In har kana son ka kawo irin shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Shi yasa mu duba Malik Abdulaziz a ƙasan Saudi Arabia, lokacin da ya zo ƙasan Saudi Arabia, a lokacin da ya yaƙi wannan shugaban. Ai lokacin ya samu shugaban Hijaz, yankin Hijaz yawanci bautan gumaka ake yi. Akwai kaburbura da ake bauta musu. Wanda sai da ya kawar da duk waɗannan abubuwa da suke shirkiya da ake a Saudi Arabia. Yau babu wani kabari da ake bauta masa a ƙasan Saudi Arabia. Ka je ka bincika, babu shi. Shi yasa su shari'an sun ta gaskiya ce. Kuma da shi da ita suka fara. Babu kabari guda ɗaya da zaka samu ana bauta masa. Shi yasa hatta kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa bauta masa a tarihi ba. Wannan yana daga cikin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya roki Allah, kuma Allah ya amsa addu'a. Duk abara wannan tarihi ba taɓa samun lokaci da aka bauta wa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa yau ko da za su je gurin wayanda aka san su da bautan kabari, ‘yan ɗariƙu, in za su je gurin su fara ƙoƙarin bautan kabarin, za kora su ake yi, sai su yi ta zagi, kabarin annabi guda an ƙi a bar mu, eh an ƙi a bar ku. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana daga cikin kariya da ya ba mu wannan kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ajiye shi a hannun waɗanda suke ɗabbaka shari'ar musuluncin ta gaskiya. Amma da a ce kabarin a kaddara irin Najeriya take, ai sai an yanki ticket. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin munanan aƙidu na Ikhwanul Muslimin. Bayan nan yana daga cikin aƙidunsu, Ikhwanul Muslimin ba sa raddi wa juna akan barna. Yana daga cikin ƙa'idar da suke tafiya a kai, da suke cewa nattafiq fi mattafaqna alai wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi maktalafna fihi. Abinda muka yi ittifaki mu tafi a kai, abinda muka samu saɓani kowa ya riƙe sabaninsa ya je. Abin ya kai ga hatta waɗanda ba musulmi ma ba za su taɓa su ba. Ba za a taɓa wanda ma ba musulmi ba, shi ma a ƙyale shi, saboda wata ɓarnan da suka haifar da ita daga baya, wanda ita ce ɓarna ta wahdatul adiyan. Suna daga cikin waɗanda suka yi da'awa zuwa ga haɗa addinai ga baki ɗaya, addinin Nasara da addinin Yahudiya da addinin Musulunci, cewa a haɗa shi a waje ɗaya, tunda dukkansu adiyan ne samawiyya. Suka ce addini ne da aka saukar da su daga sama. Kai musulmi kayi imani da Taura, kuma kayi imani da Injila, kuma kayi imani da Alƙur'ani. Sai suke cewa ai Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Sai suke cewa ai mu musulmai da Kirista da Yahudawa dukkan mu ƴan uwan juna ne. To saboda haka bara ka taba Kirista ba, shi ma yayi imani da Injila, littafin da kayi imani da shi. Haka ba Yahude kayi imani da littafin sana'ar Taura. Wanda kuma yake wannan magana shine Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Shine yana daga cikin waɗanda suka yi wannan maganganu, cewa Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, saboda haka ba za ka kafirta su ba, dukkan su ƴan uwanmu ne. Dr. Bakar Abu Zaid, Allah ya ji kansa, yana daga cikin waɗanda suka yi rubutu akan wannan matsala ɗin.
Akwai wani littafinsa da ya wallafa akan wannan matsala, ya yi bayani sosai wanda yake cewa ya kai ma akwai wasu zamammaki da suka ringa yi da wasu Yahudawa da Nasara da su Ikhwanul Muslimin, wanda a zaman akwai lokutan da an samu wasu daga cikin Kirista sun ja musulman sallah. Haka wata rana musulmi kuma ya ja su sallah, wata rana musulmi shi ma zai je coci, kamar yadda su za su zo masallaci, haka shi ma musulmin zai je coci. Wanda ya kai ma akwai wani ɗaya daga cikinsu wanda ya mutu shi ma kwanan nan, bai fi shekara 3 ba ko shekara 4, da ake ce masa Turabi, ɗan Sudan ne. Shi kuma ya yi da'awa zuwa ga haɗa Bible da Alƙur'ani, a haɗa su a waje ɗaya, duk inda ka sayi Alƙur'ani ya zama ka haɗa da Bible. Duk inda aka gina masallaci a gina coci, haka yi ce. Saboda yau kana coci, gobe kuma kana masallaci. To waɗanda aka haɗa baki da su aka yi wannan abubuwan su ne Ikhwanul Muslimin. Saboda haka Ikhwanul Muslimin laisu min ahli sunnati wal jama'a, ba ahli sunna wal jama'a ba ne. Usul nasu gabaki ɗaya ya saba wa usul na ahli sunnati wal jama'a. To saboda haka waɗannan kaɗan ne daga cikin aqaid na Ikhwanul Muslimin, wanda malamai akwai fatoyi da yawa na malamai na zamanin nan, tunda firka ce da ta fito na zamanin nan. Kenan zaka duba malamai na sunna wayanda suka rayu da su wayannan firak din, su ne wanda da aka samu gamsassun bayanai a kansu. Akwai wasu kaɗan daga cikin maganganu na Sheikh Abdulaziz Ibn Baz da Malam Uthaymin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da su Sheikh Salih Al-Fauzan da su Sheikh Salih Al-Luhaidan da wasu da yawa malamai waɗanda suke na zamanin nan da suka yi bayani akan su waɗannan firka ɗin. Daga ciki za mu karanta kaɗan daga cikinsu. Akwai an tambayi Sheikh Abdulaziz Ibn Baz rahimahullah. Ake mai tambayan yake cewa: ahsanallahu ilaik, hadithun nabi sallallahu alaihi wa sallama fi iftiraqil umam, qawluhu sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fi an-nar, kulluha fi an-nari illa wahida. Al-hadith, wato har zuwa ƙarshen hadisin. Ake tambayansa: fa hal jama'atu tabligh ala ma indahum min shirkiyat wa bid'a, wa jama'atul ikhwan al-muslimin ala ma indahum min tahazzub wa shaqq al-asl al-asa ala wulati al-amr? Da wasu dai maganganu, ya sa ɗigo a nan, wanda shi mai tambayan ya tambaya ya ce: hal hatal firqatani tadkhulani fil firaqil halika? Shin za su shiga ƙarƙashin wayannan firka waɗanda suke halakakku ɗin? Wato yana tambaya akan jama'atu tabligh, akan abin da suke yake tattare da su na shirka da suke yi da wasu bidiyoyi da suke aikatawa, da su jama'a na Ikhwanul Muslimin abubuwan da suke aikatawa na kuruji wa shugabanni da suke yi da ƙoƙarin rarraba kan al'umma da kawo bidiyoyi. Shin waɗannan firƙoƙin za su shiga cikin ƙarƙashin firak wanda suke halika, wanda suke halakakku? Aljawab, ya ce tadkhulu fil 72. Yace Sheikh Abdulaziz Ibn Baz ya ce za su shiga ciki. Yace wa man khalafa aqidata ahli sunnati wal jamaa dakhala fil 72. Yace duk wanda ya khalafa ma minhajin ahli sunnati wal jamaa zai shiga ƙarƙashin wannan firka wayannan guda 72 din. Yace al muradu bi qawlihi ummati ay ummatul ijaba. Yace yana nufin ummatul ijaba da yake cewa sataftariqu hadhihi al umma, ya ce ko da ya ce sataftariqu ummati, cewa wannan al'umma ta za ta rarraba dan, ya ce yana nufin ummatul ijaba, ai alladhi ai istajabu lillahi wa azharu ittiba'ahum lahu, sun amsa kiran Allah kuma sun bayyana bin su, biyayyan su ga shi, ga Allah subhanahu wataala. Yace 73 firqa, annajiyatu as-salimatu allati ittaba'atuhu wastaqamat ala dinihi. Wacce take kubutacciya ita ce wacce take ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zama ta samu istiqama, ta daidaitu, ta bi, ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a, duk abin da Annabi ya ce ayi ta yi, abin da ya hana ta bari.
Yace wathnatani wa sab'una firqa, fihimul kafir wa fihimul asi wa fihimul mubtadi. Yace cikin wannan firka guda 72, ya ce cikin su akwai kafirai, akwai masu sabo, akwai waɗanda suke ‘yan bid'a. Wa asa'il, shi mai tambayan yake cewa, ya ce hatanil firqatani min dhimnil ithnatayn was sab'in? Yace kenan wayannan firqa guda biyun, Jama'atut Tabligh da kuma Ikhwanul Muslimin, ya ce kenan shin suna ciki? Yace na'am, min dhimnil ithnatayn was sab'in, ya ce suna cikin ƙarƙashin wannan wayannan firqa guda 72 din. Wanda wannan maganan an samo shi daga wani kaset na wani karatuttuka da Sheikh Ibn Baz yayi a garin Ta'if kafin rasuwansa da shekara 2 yayi wannan karatun, domin yana daga cikin garin da Sheikh Ibn Baz ya tafi na ƙarshe a rayuwansa. Bayan dawowansa daga Ta'if ya kamu da rashin lafiya ya rasu. Saboda haka yayi wannan karatun a garin Ta'if, rahimahullah. To bayan nan akwai maganganu kuma da yayi wanda gashi nan cikin an ƙara tambayan shi, shi Sheikh Ibn Baz din, cewa harakatul Ikhwanul Muslimin dakhalat al mamlaka منذ فترة wa asbaha laha nisha'un bayna talabati al ilm, ma ra'ayukum fi hadhihi al haraka wa ma mada tawafuqaha ma'a manhaji sunnati wal jama'a? Ake tambayan sa, wannan firka ta Ikhwanul Muslimin ta shiga ƙasar Saudi Arabia tun wani lokaci, wanda ya kasance akwai anshida da suke yi ma ɗaliban ilimi. Yake tambayan su me ake tambayan shi, me ra'ayinku, wato me za ku ba da fatawa a kai? Yana tambayan Sheikh Abdulaziz Ibn Baz rahimahullah. Yace kuma yaya wato dacewanta da manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a? Shin minhajin da suke tafiya a kai minhaji ne na Ahlus Sunnati wal Jama'a, ko kuwa minhajin ya saba wa minhajin Ahlus Sunna wal Jama'a? Usul da suke tafiya a kai suka gina wannan mazhaban tasu ta Ikhwanul Muslimin. A lokacin Sheikh Ibn Baz yake cewa, ya ce harakatul Ikhwanul Muslimin yantaqiduha khawas ahli al-ilmi li'annahu laysa indahum nisha'un fi ad-da'wati ila tauhidillah. Yake cewa waɗanda suke naƙadi wa irin waɗannan firqa din, ya ce keɓantattu ne cikin malamai. Yace su waɗannan firqa din laysa indahum nishadun fi ad-da'wati ila tauhid, ba su da an shida na wai da'awan mutane zuwa ga me? Tauhidi. Wa inkari shirki wa inkari bid'i, kuma ba ka same su suna inkari wa mushrikai ba, ba ka same su suna inkari wa yan bid'a ba. Lahum asalibun khassa yanqusuha adamun nishadi fi da'wati ila Allah. Suna da wasu abubuwa, wasu hanyoyi da suke bi, wani uslubi da suke bi wajen da'awa, wanda abin da ya raunata wannan uslubin shine babu anshida na da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala, wato zuwa ga tauhidi. Wa adamu tawajjuh ila al-aqidati as-sahiha allati alaiha Ahlus sunnati wal jamaa, kuma ba su kan aqida wacce take nagartacciya, aqida ta Ahlus sunnati wal jamaa, kuma ba su nusar da mabiyansu akai. Yace fa yanbaghi lil ikhwanil muslimin ay yakuna indahum inaya bid da'wati salafiyya. Yace ya zama wajibi akan Ikhwanul Muslimin, idan har suna son su zama daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, to su zama suna ba da kulawa wajen da'awa irin ta magabatanmu na ƙwarai, ad-da'watu ila tauhidillah wa inkari ibadatil qubur wat ta'alluq bil amwati wal istighathati bi ahli al quburi. Yace dole ya zamto suna da'awa zuwa ga tauhidi, suna inkari wa masu bautan kabari, kuma su bar rataye kansu da mamata, wato neman buƙata ko neman wani agaji a wajen wayanda suke cikin kabari, domin wannan kowa ya sani cewa aqida ce ta ubbadul qubur, masu bautan kabari su ne yan dariƙu. Yake cewa yajibu an yakuna indahum inaya bi hadha al-asl al-asil, bi ma'ana la ilaha illa Allah allati hiya aslu ad-din wa awwalu ma da'a ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama fi Makkah, da'a ila tauhidillah, ila ma'ana la ilaha illa Allah. فكثير من أهل العلم ينتقدون على الإخوان المسلمين هذا الأمر. Mafiya yawan malamai da suke magana akan ikhwan, akan tauhidi ne, ba su da tauhidi, tauhidin su mai rauni ne, tauhidin su irin na kafiran Makka ne. Shine ma'anan tauhidin su kenan, tauhidin rububiyya.
Yawanci akai suke. Yace ai adamun nishadi fi da'wati ila tauhidillahi wal ikhlasi lahu wa inkari ma ahdathahu al-juhal min at-ta'alluq bil amwat. Ba su inkari ma masu bautan kabari, wan nadhir lahum wadh dhabh lahum. An samu cikin su ko suna bakance wa mamatan ko suna yanka abubuwa a wajen su. Yace alladhi huwa shirkul akbar. Wa kadhalika yantaqiduna alaihim adam al-inaya bis sunnah. Kuma malamai suna musu intikadi na rashin ba da kulawa ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal inayatu bil hadith sharif wa ma kana alaihi salaful umma fi ahkamihim ash-shar'iyya. Wa hunaka ashya kathira asma'u al-kathir min al-ikhwan yantaqidunahum fiha, wa nas'alu Allah an yuwaffiqahum wa yu'inahum wa yusliha ahwalahum. Wannan shi ma wani magana ne da aka nakalto daga wani majalla, adadi na 806 na Ibn Baz rahimahullah. Haka ga maganan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, shi ma an tambaye shi akan Ikhwanul Muslimin, yake cewa laysa sawaban ay yuqala innal ikhwanal muslimina hum min ahli sunna. Yace li'annahum yuharibuna sunna. Yace Ikhwanul Muslimin ba za ka taba sanya su daga cikin me ahlus sunna ba, saboda su ma din masu yakan sunna ne. Wanda wannan an samo shi daga cikin wani sharit na fatawa da ya bayar haula jama'ati tabligh wal ikhwan min tasjilati minhaj sunna fi Riyadh, wanda wannan daga nan aka samu wani magana na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da aka nakalto akan maganan da yayi akan shi ita wannan firqa din, firqa ta Ikhwanul Muslimin da kuma firqa ta Jama'atu at-Tabligh. Haka Malam Uthaymin shi ma an nakalto maganganu da yawa masu muhimmanci da yawa daga gare shi, ga Sheikh Salih Al-Luhaidan, ga Sheikh Salih Fauzan, hafizahumullah, wanda dukkan su an nakalto maganganu masu muhimmanci, wanda insha Allah duk mai buƙata za mu ba shi wannan, sai mutum ya je ya karanta, wanda a taƙaice kenan. Bayan nan bari a taƙaice bari mu yi bayani akan ita Jama'atu Tabligh, lura da lokaci. Sai kuma magana ta biyu shine akan firka ta Jama'atu Tabligh, wanda su ma wasu suna ganin cewa Jama'atu Tabligh su ma kan minhaji suna tafiya kan minhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Jama'atu Tabligh su ma ta samo asali ne daga wani da ake ce masa Muhammad Ilyas, Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi Ad-Dahlawi, Al-Kandahlawi Ad-Dihlawi, wanda nisba ce zuwa ga garin da aka haife shi da kuma inda ya koma da zama, shine Dihlawi, shine Delhi, India. Yasa ake ce masa Ad-Dihlawi, wato dan Delhi a India, wanda ana ce masa Ad-Diyobandi, Ad-Diyobandi An-Naqshbandi. Yawa, shi ma dan ɗariƙa ne, yana bin ɗariƙa ta Naqshbandiyya. Saboda haka dukkan su wayannan in ka bi malaman su, dukkan su malaman su yan ɗariƙu ne. Shi wancan ɗan Shazaliya ne, shi kuma wannan ɗan Naqshbandiyya ne. To akwai ita Diyobandiya da ake ce masa Addiyobandi, nisba ce zuwa ga wata makaranta, Darul Ulum, a wani gari da ake ce mata Deoband, wanda wannan makarantan suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya assasa ta, shi ya assasa wannan makarantan, ita Darul Ulum din. Shi yasa sun kasance suna da tsananin tamassuki da mazhaban Hanafiya da kuma ita mazhaban su ta Jama'atu Tabligh, abin da ta dora su akai. Duk abin da ya saba wa mazhaban Hanafiya ko abin da ya saba wa mazhaban abin da aka dora su akai, shi malamin su Muhammad Ilyas, ko da abin ya saba ma alkitabu was sunna, ba za su bi alkitabu was sunna ba, za su watsar da shi saboda abin da shi malamin ya dora shi akai. Ga maganan da ake hikaitowa daga gare shi, yake cewa wa yaz'umu diyobandiyun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi assasa hadhihi al-madrasa. Ita wannan makarantar Darul Ulum na wanda take Deoband, ya ce bal shaqahu ba'idan fa za'amu anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yati ilaiha ahyanan. Suka ce annabi ma yana zuwa makarantan wani lokaci, ko wa babu ashabihi, da shi da wasu daga cikin sahabbansa suna ziyartar makarantar.
Ita wannan makaranta na Darul Ulum ɗin. To saboda haka in ka duba usul nasu gabaki ɗaya usul ne na me? Na yan dariƙa. Shi yasa ka san malamin mazhabansa, minhajin da yake kai, aƙidunsa, nan zai ya isar maka da ka san me abinda mabiyansa suke kai. Wanda su ma daga cikin manya-manyan abin da suka kuskure shine ma'anan kalimatu tauhid. Idan da yanzu zaka tambaye wanda yake tabligi, ka tambaye shi me ma'anan la ilaha illallah, abin da zai ce maka shine la khaliqa illallah, babu mai halitta sai Allah. Shine ma'anan tauhidi a gurinsa. Kuma wannan ita ce ma'anan tauhidi a wajen me? Mushrikan Makka. Su ma sun yarda cewa la khaliqa illallah, ba mai halitta sai Allah. Sun yarda cewa Allah shi ya halicci sammai da kassai, amma mawaza a bautawa? Allah shi kadai. Wannan ana aka samu saɓani da su. To shi yasa tauhidin da suke yawo suna yada ta a duniya ba tauhidi ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba, ba tauhidi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tauhidin kafiran Makka suke yadawa. Za a ga suna yawo masallatai su yi ta da'awa, amma wannan da'awar tasu da'awa ce haddama, da'awa ce ta sufiya, da'awa ce ta shirkiya, da'awa ce ta mushrikan Makka, cewa la khaliqa illa Allah. Wannan shine abin da suke nufi na idan suna maka magana akan ita kalma ta at-tauhid. Wannan akwai abubuwa da yawa da ake nakaltowa daga gare shi cewa wajibi ne kowa ya fita zuwa ga da'awa. Har yake cewa wannan wajibi ne akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya fita kamar yadda su ma suke fita su yi ta yawo a duniya, cewa wannan wajibi ne mutum ya fita shi zuwa da'awa, domin wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi abin da yake faɗa cewa ai tabligh wannan aqida ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa innahu kana lizaman ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ay yakhruja min baitihi wa yakhruja an-nasu min buyutihim fi sabili tabligh. Yake cewa wajibi ne akan Annabi ya fita, haka wajibi ne akan mutane su ma su fita domin isar da da'awa. Kenan suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya assasa wannan mazhaba tasu, shi yasa ma suke cewa makarantar nasu ma shi ya assasa ta. Suke cewa idan sun fita zuwa da'awa, Annabi kullum farin ciki yake. Ga maganan da aka nakalto daga shi Muhammad Ilyas, yake cewa wa tu'radu a'malul umma ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace ana bijiro da ayyukan al'umma gabaki ɗaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ce wa kullama izdada tashajjumaka fi sabili tabligh isdada farahuhu bika wa yartaha wa yanbasita linasabika fi qabrihi almubarak. Duk lokacin da ka gwamutsu ka fita wajen da'awa, wajen tabligh, wato isar da wannan da'awan da suke faɗa na wannan laktira'a ko la khaliqa illa Allah, suka ce Annabi kullum farin ciki yake da kai. Kenan ana bijirowa Annabi aikin da kake yi. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana bijiro masa ayyukan bayi? Shine mai hisabi. Shi yasa wannan duk ayyuka ne na da aka sani a wajen tasawuf wayanda suke yan dariku. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi ya faɗa cewa ayyukansa ana bijiro da su ne ma Allah. Shi yasa ma yana azumi ranar Alhamis. Saboda me yasa? Saboda ranar ne ake daga ayyukan bayi, ya ce sai yake so a daga aikinsa. To wanda zai ce ana daga aikinsa kuma ka ce kai aikinka ana bijiro masa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bawan Allah ne. Ayyukansa ana bijiro da su gaban Allah. Allah subhanahu wataala tare da cewa cikin ni'ima da ya masa ya sa zuciyarsa an wanke ta ta yadda ba za ta taɓa karkata ta yi wani abin da ba shi ne Allah yake so ba. Wannan falala ne da Allah subhanahu wataala ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan Muhammad Ilyas, shi wannan Annaqshbandi, shi wannan Addihlawi, ya kasance daga cikin munanan aƙidunsu shine suna yaban littafin Alburda. Kun san Burda ai na sufiya, wayannan waƙoƙin wanda duk wanda ya karanta zai ga irin guluwi da yake ciki, Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya kasance suna ƙarrara wannan littafin cewa malamansu su ringa karantar da ita, ita Burda ɗin, wace wahiya qasida kuma fiha al-ghulu fi nabi sallallahu alaihi wasallam ma yablughu ila darajati shirk, wanda wani shirkiyat ne da yawa a cikin sa, wanda akwai wani daga cikin malamai, Taqiyuddin al-Hilali, yake cewa: wa ammal Burda wal Hamziyya fa fihi ma min ash-shirki wad dalal ma la yartadihi illa kullu mushrikin dajjal. Yace cikin wayannan littafai guda biyu, wannan Burda da wata Hamziya, ya ce a cikin su babu abin da yake cikin la shirkiyat da bata. Yace babu wanda zai yadda maka da abin da yake cikin waɗannan abubuwan illa wanda yake mushriki kuma dajjal, makaryaci. Duk wanda aka siffanta shi aka ce masa dajjal, ana nufin makaryaci kuma batacce. Saboda haka, bayan nan kuma daga cikin wasu aƙidunsu, shi wanda ya ɗora su a kai, shi Muhammad Ilyas Addiyobandi, daga cikin abubuwan da ya ɗora mutanensa a kai shine yana sa su su ringa karanta Alƙur'ani suna kyautan ladaddakin zuwa ga wasu malamansu. Wato ka karanta Alƙur'ani, ladan ya tafi zuwa gare su. Duk wani ibada da zaka yi, ladan ka ringa kyautar musu. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya ɗora mabiyansa a kai. Bayan nan kuma daga cikinsu akwai waɗanda suke ƙoƙarin da'awan annabta, cewa su ma annabawa ne, kamar ana yi musu wahayi. Wannan an nakalto maganganu da yawa daga gare su cikin jama'a na wasu da cikin jama'atu tabligh wanda suka faɗi irin wayannan maganganun. Saboda haka akwai wasu maganganu munana wanda jama'atu tabligh sun faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, istihza'i ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai abubuwan da suka faɗa cewa da wanda suke yi akwai abubuwan da annabawa suka gaza wajen yi, amma su sun zo suna cike wannan gurbi ɗin. Ya cewa Muhammad Ilyas yuqarriru imkanu tawfiqa jama'ati tabligh lima ajaza anhu ulul azmi min ar-rusul, wal iyad billah. Wanda suna ganin cewa akwai abubuwan da annabawa suka gaza, amma su sun zo za su iya cike wannan gurbin. Da wasu maganganu da yawa da aka hikaito daga gare su, wanda idan ka karanta ka san cewa wa'annan ba ahlus sunna wal jama'a ba ne. Yawa ƴan ɗariƙu ne su, ka sannafa su cikin ƴan ɗariƙu. Shi yasa mafiya yawan wanda zaka same su a India, musulmai a India, ahlus sunna cikin su suna ƙaranci. Yawancin su suna bin aqida ta tasawuf ne, wasu cikin su ƴan qadiyaniya ne, wasu cikin su ƴan naqshbandiyya ne. Qadiyaniya wanda suke bin Gulamu Ahmad Al-Qadiyani, wanda ya da'awan annabta shi ma. Wanda su ɗabi'ansu shine ɓoye kan suke yi, su kuma suna daga cikin wanda suke ɓoye aƙidunsu. Asalin aƙidunsu ba su fitowa fili su bayyana shi. Hatta su ma jama'atu tabligh, munanan aƙidunsu ɓoyewa suke yi. Shi yasa ko sufiya, ƴan ɗariƙu, ai su ma ɗabi'ansu kenan. Asalin aƙidun wa'annan kakanninsu ai ɓoye su suke yi. In banda zuwan su wannan su Attalili, Attalili ne ya ringa rusa musu abubuwa, ya ringa fito da abubuwan da suke ɓoyewa, ya bayyana su, ya bayyana su wayannan sahabban Alhaji Ahmadu da sahabban su wannan su Inyas, ya bayyana sunayensu, su Attalili, su menene, hatta Gazuti, su As-Samhudi da su waye, As-Samguni da sauran dai sahabban su wayannan su Alhaji Ahmadu. To saboda haka ire-iren su ba su son a ringa bayyana abin da yake cikin littafansu na shirkiyat. To shi yasa ta yaya za ka riƙi irin waɗannan jama'atu tabligh masu irin wannan aƙidu da jama'atu ikhwanul muslimin, ka ɗauke su a matsayin cewa usul nasu usul ne na ahlus sunna wal jama'a? Saboda haka malamai sun badda su. Me yasa suka badda su? Saboda usul nasu. Usul nasu ya saba wa usul na ahli sunna wal jama'a. Ba su gina wannan abin da suke tafiya a kai akan aƙida ta ahlus sunna wal jama'a ba. To saboda haka yana da kyau mu ringa taka tsantsan wajen abin da ya shafi tabdi'.
Badda mutum. Mutum idan ya zo da wani abu wanda yake bid'a ce, sai ka ce wane ya aikata abu kaza wanda bid'a ce, idan ya kasance usul nashi usul ne na Ahlus sunna wal jama'a. Yanzu misali, Imam Ahmad bin Hanbal ana ce masa Imam Ahlus sunna wal jama'a, amma shin ba a same shi da matsala ba na aqida? Yanzu idan ka zo matsala ta tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ahmad yana ganin halaccin ya halatta iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi tawassuli da shi. Imam Ahmad yana ganin wannan. Da wannan zaka ce dan bid'a ne shi? Wanda kuma wannan maganar da ya faɗa maganar yan bid'a ne, wanda bai halatta ayi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wanda kuma madogaransa shine hadisin wannan makahon. Makaho da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi, ka roƙa min Allah, Allah ya warkar da ni na koma na ringa gani. A lokacin ya ce masa, in shi ita, idan ka so ka yi haƙuri a wannan halin, falakal janna, in ka so kuma da autullah halaka, idan ka so kuma zan roƙa maka Allah, Allah ya warkar da kai. Shi dai ya ce yana so dai ya ringa gani, wato a roƙa masa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi, ya shagaltar da shi wajen me? Yin ibada. Yace je yi alola. Idan yayi alolan nan, yayi sallah raka'a biyu. Bayan yayi sallah raka'a biyun nan, Annabi ya koyar da shi, ya faɗa masa wani addu'a da zai yi cewa Allah ya karɓi ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Akan wannan hadisi Imam Ahmad sai ya fahimci cewa yayi tawassuli ne da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kenan akan wannan matsalan Imam Ahmad ya saba wa Ahlus sunna wal jama'a. Akan wannan zaka badda shi? Haka Imam Nawawi rahimahullah, sai Ibn Hajar suna daga cikin wanda suna halatta tabarruki, musamman Ibn Hajar cikin littafinsa na Fathul Bari akwai gurare da yawa wanda mu'akhadat da aka masa akan masail na tabarruk, neman tabarruki da abubuwan da suke bai halatta a nemi tabarruki da su ba, wanda kuma malamai ba su sannafa shi cikin me yan bid'a ba. Me yasa? Saboda usul nashi, sun duba abin da yake tafiya a kai. Saboda haka ko a yau an samu wani misali ya zo da wani abin da yan bid'a suna zuwa da shi, amma sai aka samu usul ɗin da yake tafiya a kai na Ahlus sunna wal jama'a ne, saboda haka ba za ka badda shi ba. Tabbas mun yi karatu a nan, mun yi bayani cewa daga cikin sima siffofi na yan bid'a ƙungiyoyi, kuma mun faɗa. Kuma duk wasu yan bid'a da aka samu suna da meye? Suna da ƙungiya. Kuma wannan ƙungiyar da aka samu suna da shugaba, akwai usul da suka kafa wannan ƙungiyar akai. To kowace ƙungiya ka mata hukunci da usul da take tafiya akai. Shin tafiyanta, shin abubuwan da take tafiya akai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne? Magana akan ƙungiya wannan mu ma ba mu tare da su. Yawwa, aqidan mu shine me? Bai halatta ka kafa ƙungiya ba. Domin yana daga cikin duk wanda ya karatu a ƙasar Saudi Arabia, sai dai in zai ha'inci ɗalibansa, dole ne, wajibi ne ya faɗa wa ɗalibansa gaskiya. Malamai a ƙasar Saudi Arabia suna hana mutane san ƙirƙiro ƙungiyoyi. Dalilansu kuma suke cewa, abin da suke faɗa wa ɗalibai shine, idan ka kafa ƙungiya, za ka iya kafa ƙungiya da kyawawan manufofi, amma fa ka sani za ka mutu. In ka mutu nan, waye zai ci gaba da renon wannan ƙungiyar kuma akan wannan manufofin da ka ɗora ƙungiyar a kai? A nan ne illan yake zuwa. Za ka iya kafa ƙungiya ka tafiyar da ita akan abubuwa waɗanda suke masu kyau, to amma fa baka san meye za a yi bayan baka nan ba. To kuma in ka kafa kuma aka zo bayan baka nan aka canja abubuwan da suke kai, abin da kai ka kafa ƙungiyar a kai, kenan ka zamto daga cikin wanda suka assasa wata ƙungiya wanda kuma daga baya ga abin da ya faru. Shi yasa yawanci wasiyyar da suke wa ɗalibai, ku je ku gina masallaci, ku yi da'awa, ku kira mutane zuwa ga tauhidi. To amma in aka samu mutum ya kafa ƙungiyar, ya kafa wata ƙungiya, tabbas wannan ya saba wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi da'awa, ba dole ka ce wai he ka yi da'awa ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Kuma da'awarka ba za a ce ba za ta karɓu ba sai ƙarƙashin me? Wata ƙungiya. Saboda yana daga cikin abin da wasu ke faɗa.
Da'awanka za ta karbu, sawa'an kayi a ƙarƙashin wata ƙungiya ko ba a ƙarƙashin ta, matukan abin da kake da'awa a kai zuwa ga me? Alkitabu was sunna ne, kuma akan fahimta na magabatanmu na ƙwarai. Saboda haka duk wani abin da yake ya shafi ire-iren irin waɗannan, yana da kyau dukkan mu ji tsoron Allah, mu zamto masu hukunci wa mutane da abin da yake na gaskiya, mu zamto masu gaskiya cikin maganganunmu. Tabbas, kamar yadda muka faɗa, baya daga cikin minhajin Ahlus sunna kirkiro wayannan ƙungiyoyi, amma duk wanda yake ciki, abin da za ka yi wa kai ɗalibin ilimi, za ka yi masa tahzir cewa wani, kar ka ringa nasabta kanka zuwa ga kaza, domin wani in ya shiga wasu ƙungiyoyin, illan da ake samu shine in ka shiga ba baka fita. Abin da ake nufi baka fita shine ba za ka fita akan abin da ake tafiya akai ba, domin ƙungiyoyin wasu suna da saikula. Ko abu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, matukan saikulan nan ya saba wa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba fa su fi magana Annabi ba. Abin da ya taho daga wajen shehin nasu shi za su bi. To wannan ya daga cikin illolin wayannan ƙungiyoyin. Idan kuwa ya kasance wannan shine aqidarsa, to wannan kuma baya daga cikin Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya kasance aqidarsa yana tafiya akan wata ƙungiya, ƙungiyan tana hana shi bin alkitabu was sunna, dole tana daure shi, dole sai ya bi abin da take kai koda ya saba wa alkitabu was sunna, to tabbas wannan dan bid'a ne. Tunda shi da kansa aikinsa ya bayyana haka, ya ce shi ga aikin da aka ce yayi, to kenan wannan ba za ka sa shi daga cikin Ahlus sunna ba. Amma duk wanda yake yana zaune yana bin wata ƙungiya, sai ya kasance idan abu ya zo wanda ya saba wa Ahlus sunna wal jama'a, ya saba wa minhajin Ahlus sunna wal jama'a, kuma wannan ƙungiyan ta dora shi akai, zai karkace ma wannan ƙungiyan ya bauɗe, to wannan ba za ka sannafa shi daga cikin yan bid'a ba, saboda yana ƙoƙari wajen bin sunna da kuma bin littafi na Alqur'ani bisa fahimtan magabata. Allah ya taimake mu. Saboda haka a nan mun yi wannan laccar ne a taƙaice akan wannan firka guda biyun, amma abin da yake tattare da wayannan firka na Jama'atu Tabligh, jama'a na Ikhwanul Muslimin, da zamanin nan musamman Asha'ira. Asha'ira suna daga cikin waɗanda ake nasabta su ma ake cewa Ahlus sunna. Duk wanda yake ce maka Asha'ira Ahlus sunna ne, bai san Asha'ira ba. Asha'ira ɗan bid'a ne, kuma ɗan bid'a ma tantiran ɗan bid'a, domin abin da suka yi, Ikhwanul Muslimin sun bi hanyarsu. Domin Ikhwanul Muslimin da aka ji ikhwani, ikhwani cewa yake kowa ya taho za mu tafi tare da shi, ɗan Shi'a ya zo, ɗan ɗariƙa ya zo, kowa ma ya zo, ikhwani zai tafi da shi. Ikhwani baya ware wanda yake tafiya da su, kowa da kowa yana ɗaukan kullu man habba wa dabba zai tafi tare da su. Kenan idan mutum ya kasance zai yi tafiya da ɗan Shi'a, zai yi tafiya da ɗan ɗariƙa, duk waɗannan abubuwan zai ringa tafiya da su, ba zai ringa musu raddi akan abin da suke kai ba na shirkiyat, za a ringa haɗa baki, wannan ya zama me? Ya zama ɗan bid'a. Saboda haka abin da suke kai na wayannan aƙidun, munanan aƙidunsu, irin sa Asha'ira su ma suka yi. Domin Asha'ira, wanda ya zo da aƙidan Asha'ira, Abul Hasan al-Ash'ari, asalin manufansa shine ya haɗa tsakanin minhajin Ahlus sunna da minhajin me? Yan bid'a. Shi yasa da aka ga a babi na aqida ya kora abu kuma ya tabbatar da shi, ya tabbatar tare da korewa abu guda ɗaya. Ta yaya za ka kore kuma ka tabbatar? Ya ce za a ga Allah, sai kuma ya ce babu jihan da za a ga Allah. Sama ne, ƙasa ne, gabar ne, yamma ne, kudu ne, arewa ne, babu. Kenan a taƙaice ya kore. Kenan tabbatarwa da yayi, ya tabbatar da abin da yake wajen Ahlus sunna ne, sai ya ƙara makalewa kuma a wajen yan bid'a da suka kore. To saboda haka su ma haka wayannan da suka zo, abin da suka yi kenan, sai suka lulluɓe mazhaban ma waɗanda suke wayanda suke yan mabiyansu Ikhwanul Muslimin da wayanda suke ba su san su ba. Amma idan mutum ya san ikhwani, ikhwani tabbas babu abin da suke yadawa illa barna a bayan ƙasa. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin. Na'am. Amin.
Na'am. Dan bid'a ne. Yawwa. Duk wata ƙungiya da za ta hana ka bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan bid'a ne shi. In dai ƙungiya za ta hana ka bin sunna, to ka zama dan bid'a. Ko kuma kai fada da sunna, ko fada da malaman sunna. Duk mai fada da sunna da fada da malaman sunna ba mai yi sai dan bid'a. Yawwa, to saboda haka duk wata ƙungiya da ta zo ka auna ta a haka. Idan ƙungiya tana da'awa zuwa ga sunna da tabbatar da sunna, wannan abin da ta yi na kirkiro ƙungiyar, wannan ba zai badda ta ba. Amma sai ya kasance tana ɗora mabiyanta akan bin abin da take so, ko da ya saba ma alkitabu was sunna, to wannan kungiyan an gina ta akan yaƙan sunna ne. Yi to sunna za ta zo da abin da yake kishiyan sunna ne, kashe sunnan take yi, yaƙan sunnan take yi, wannan ba za ka sa su daga cikin Ahlus sunna ba. Shi yasa a nan abin da muke cewa shine kar ka ringa ta'ayini, ka ayyana ka ce wane dan bid'a ne, ko misali ka ce duk ɗan ƙungiyoyi ɗan bid'a. Duk ɗan ƙungiyan da ƙungiyansa ta hana shi ya bi sunna ya zama ɗan bid'a. Duk ɗan ƙungiyan da ƙungiyansa ta hana shi ya bi alkitabu was sunna ya zama ɗan bid'a, tunda ya zama mai yaƙan sunna. Wannan shine. Allah ya taimake mu. Na'am. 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 Shi na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Abin a duk wanda yake mai bin son zuciya, wato idan muka duba mutane, wani akwai inda gaskiya yake son ta fito, wato akwai bakin da yake so ya ji daga gare ta. Kenan duk bakin da gaskiyan ta fito, in ba ta nan ta fito ba, ba zai karɓa ba. Kenan wannan ba gaskiyan yake nema ba. Idan kana neman gaskiya, idan ta fito ko da ba daga bakin malaminka ba ne da kake masa da'a, kake masa biyayya, kake bin sa akan minhajin da yake kai, za ka karɓa. Kenan yau in muka ji gaskiya a wajen wayanda suke ko da ƴan ƙungiya ne, in sun faɗi gaskiya, idilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Yawa mutum in ya faɗi gaskiya, ka faɗi cewa gaskiya ya faɗa. In kuma ya faɗi gaskiya, ko da in kuma ya faɗi ƙarya, ko da yana tare da kai, ka faɗi cewa ƙarya ya faɗa. Me yasa? Wannan shine adalci, shine bayani wa mutane. Ba za ka bi shi cikin dukkan abin da ya zo da shi ba sai abin da ya dace da alkitabu was sunna. Kenan in ya zo da abin da ya saba ma alkitabu was sunna, dole za ka kawar da kai daga gare shi, ba za ka bi shi ba. Idan kuma mutum ya zo da abin da yake ya dace da gaskiya, ya dace da alkitabu was sunna, wannan za ka faɗe shi. Ko da kuwa baya bin ka, baya baka tare da shi, misali wajen fahimta. Yanzu misali ashabul madahib da ake samu, yanzu wani mazhaba kawai akan abin da ya shafi masail fiqhiyya ma, in ba abin da kamar yadda muka yi bayani akan yan tabligh, in duk fatoyinsu in ba na ahnaf ba, ba su bi. Yanzu su a wajensu babu inda ake yin jam'i na sallah in ba a Muzdalifa da kuma Arafa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Arafa ya yi jam'i tsakanin azahar da la'asar. Haka a Muzdalifa ya yi jam'i tsakanin magariba da isha'i. To a wajensu in ba wa'annan guraren ba, babu inda ya halatta me kai jam'i, saboda shine fatawan malamin mazhaba Abu Hanifa. Shi yasa mun kasance in mun yi tafiye-tafiye yawanci da 'yan Pakistan, in za a yi jam'in sallah ba su yi. Za su yi sallan tare da ku in azahar ne, amma in za a yi jam'in azahar da la'asar sai su yi gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana halin tafiya, kamar yadda amu lokacin da ya je Tabuka, Abdullahi bin Abbas yake cewa ya kasance yana hada sallan azahar da la'asar da magariba da isha'i lokacin yana halin tafiya da ya je Tabuka. Amma a Hanaf duk suna daga cikin wanda suka fi kowa takalidanci da mazhaba.
To mutum ire-iren irin wayannan, wani koda gaskiya ya zo a wata mazhaban ba zai karɓa ba. Shi yasa za ku ga malaman da suke insafi wa mazahib, wanda ba su da takalidanci da mazhaba, za ku ga malamai suna yabon su, irin su Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr dan Malikiya ne shi, amma duk abin da ya saba wa gaskiya ajiyewa yake yi. Yawa zai ce a nan bana tare da Imam Malik, zai ce baya tare da shi, saboda ga inda gaskiya yake. To amma za ka samu wasu wazin koda ga dalili ya tabbata, in dai ya saba wa mazhabansa, to zai iya ce maka ma babu hadisai ingantattu akai, duk zai kore. To saboda haka wannan shine duk inda gaskiya take mutum ya ajiye son zuciya. Kar ka nassaba wani ka ce ni shi zan ringa bi cikin duk abin da ya faɗa da duk abin da ya ce kar a yi zan bari. Ka bi shi cikin abin da ya dace da alkitabu was sunna. Abin da ya saba wa alkitabu was sunna ka ajiye masa. Babu malamin sunnan da zai ce ka bi shi cikin dukkan abin da ya yi, babu wannan. Malamin sunna zai ce maka ka bi shi cikin dukkan abin da ya dace da me? Alkitabu was sunna. Abin da ya saba ma alkitabu was sunna ka ajiye masa. Wannan shine maganganu na malaman sunna. Amma wannan minhaji ne na yan ɗariƙo, su komai bin malaman suke a makance. Komai abin da malami ya zama addini. Allah ya taimake mu. Na'am. Na'am. Da aƙidar da take kai. Na'am. Na'am. Yawa za ka duba usul da take tafiya a kai. Shin tana tafiya akan usul na Ahlus sunna ne wal jama'a, ko kuma ta saba usul na Ahlus sunna wal jama'a? Yaƙan sunna take ba yaɗa sunna take yi ba. In ya tabbata wannan, za ka bar da ta. Yawa, wanda wannan kuma in ka duba misali sai ka samu ga abin da tafi karkata zuwa gare shi, sai ka sannafa ta cikin wayannan ɗan bid'a ne. Misali yau a samu wani wanda shi ɗabi'ansa, wanda wani ɗabi'ansa ka samu fito na fito yake yi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da ka samu shi ma yana cikin qur'aniyun, yana cikin yan Kalakato, yana cikin yan ɗan tatsina ko yawa, wanda wayanda suke masu mai da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai wanda zaka samu kuma bayan wannan ya hada aqidar mu'tazila. Akwai wanda zaka samu bayan wannan ya ƙara hada aqida ta yan shi'a, ka gan shi da yan shi'a. Wani lokaci maganganun sa gaje tare da yan shi'a, wani lokaci yanzu misali irin Abdul Jabbar, zaka je yana cewa shi dan Kadiriya ne, dariƙa Kadiriya, amma kuma gobe ka ji shi yana magana yana zagin sahabbai nan ma. Kenan zaka na sannafa shi cikin wayannan gidajen. Yawa shi Kadiri kuma shi'i. Yi tunda ya kawo ya hada aqidan yan shi'a da kuma aqida ta yan Kadiriyan da yake tabbatar ma kansa. Na'am. Akwai ƙungiyar da misali za ta zo ta shahara wajen da'awa zuwa ga sunna, amma kuma la'alla ya kasance a ta ciki akwai abin da yake ba sunnan ake yaɗawa ba. To irin wannan abin da zaka yi, zaka yi tahzir. Wato in ya zama akwai ruɗani cikin lamuransu, zaka hazzara ɗalibai ga biye-biyensu, saboda kar ya afka shi ma cikin sun harba wata ƙugiya kar ta kama shi. Saboda tarko suke, wasu tarko suke sakawa. To duk wanda ya afka cikin su kuma shikenan, wato za su lulluɓe maka su ce mu muna da'awa kan sunna, amma kuma ka samu me ba kan sunnan suke ba. Ai yau babu wani wanda zai yi da'awa ya ce maka ba kan gaskiya yake. Duk wanda zai yi da'awa, kowa zai ce shine akan daidai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama bayani. An tambaye shi akan wane ne, wata firka ce wacce take kan daidai, ya ce wanda ya kasance akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai da shi da sahabbansa. Shi yasa kai ɗalibin ilimi aiki ya rage gare ka. Kana bin wani, me yasa kake bin sa? Ina bin sa ne saboda yana hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yakan bid'a, yana yakan shirkiyat, ire-iren irin wayannan abubuwan, yana ba da kariya ma sunna. Ka bi shi.
Amma wane yaƙan sunna yake yi, yaƙan malaman sunna yake yi, to ire-iren irin wayannan dole za ka nisance shi, saboda illa yake ma sunna. To saboda haka akan wannan akwai abin da malamai suke yi, za su ce maka tahzir, akwai abin da kuma za su ce maka tabdi'. Idan aka fara hazzara ka akan mutum, wato al'amarinsa ne ya fara canjawa. La'alla da yana kan sunna, sai ya fara samun zamiya, ana yana ɗan zamewa kaɗan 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 kaɗan, sai ya zama lamarinsa ba wani lokaci ya zo da sunnan, wani lokaci kuma ya zo da bid'a, kenan al'amarinsa ya shiga duhu. Wai wani gidan yake taimako? Kenan a nan dole ɗalibin ilimi zai nisance shi. Nan za a ce za a yi wa ɗalibi mai tahzir, za a hazzara shi, kar ka ƙara zuwa gaban wani kai karatu. Me yasa? Duk da kana jin sa wani lokaci zai faɗi magana na Ahlus sunna, wani lokacin kuma na yan bid'a zai faɗa, yan bid'a zai taimaka. Saboda haka a nan sai ka nisance shi, musamman ma idan aka nusar da shi, aka ce masa malam wane ka ji tsoron Allah, abin da kake faɗa kaza da kaza ba hidima kake ma sunna ba. Aka faɗa masa haka kuma sai bai bari ba, ya doge akan abin da yake yi, to a nan za a hazzara mutane a kansa. Shi yasa za mu ji ana ce wasu malamai suna yawan badda wasu malamai. Wasu ba tabdi'i suke yi ba, wasu suna tahzir ne. Za su yi gargaɗi wa ɗalibai, kar ku ringa zuwa wajen wane da wane. Magabata suna haka. Yawa, cewa inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. In da ka ɗauki addini, ka duba wanda ya kamata ka ɗauki addini a gurinsa. Mutum kullum yana zuwa maka da abu a lulluɓe, baya wangale maka aqidarsa, ka gagara gane wani irin aqida yake kai. Wannan ka nisance shi har sai lokacin da ka tabbatar da aqidarsa cewa aqida ce safiya, tacacciyar aqida ne da shi. To a nan sai ka dinga ɗaukar duk wani abu daga gare shi. Amma ka zo ka yi hukunci misali ma wasu ta'ifa cewa su kaza ne, kana iya hukunci mu mutane cewa duk wanda ya zo da abu irin kaza da kaza da kaza dan bid'a ne shi. Amma ka ayyana wani ka ce wani dan bid'a ne, to har ya tabbata cewa me dan bid'a ne, ya zo da abin da zaka badda shi akai, wato ya rusa wannan usul na Ahlus sunna din, baya taimakon sunna kuma baya kan bid'a. Shi ai shine abin da yan bid'a suke yi. Yan bid'a rusa sunna suke yi ko ba su taimakon sunna. Shi yasa yan dariqu Ibnu Taymiyya yake cewa lalil Islami nasaru, su ba su taimaki musulunci ba kuma ba su ruguza kafirci ba. To wanda ya zamto baya taimakon sunna, baya taimakon musulunci, baya rusa bid'a, baya rusa kafirci, to me aikin sa musuluncin? To ire-iren irin wayannan yan bid'a ne, ba za ka musu hukunci da cewa yan bid'a ne su. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Lokaci. Na'am. Masallacin suwaye? Eh. Duk malamin da ka samu ya je wajen irin wayannan jama'atu tabligh, la'alla bai san su ba ne. Yawa, in kuma ya san su, to wannan son zuciya ne. Yana Eh, duk wanda ya san su kuma ya bar su suka zo masallacinsa, kenan ya nuna cewa abin da yake yi ba hidima yake wa sunna ba, shi ma rusa sunna yake yi, domin ya ba da dama wa masu rusa sunna suna rusa sunna. Kenan shi ma in fahimtansa irin tasu ce, to haka shi ma ya zama dan bid'a. Yawa, in fahimtansa irin tasu ce, yana ganin cewa abin da suke kai daidai ne, shi yasa har ya kawo su, to wannan ya zama dan bid'a. Yanzu misali a nan, Dakta rahimahullah, akwai dan shi'a da ya zo nan kujeran ko ya zauna. Dakta da aqidarsa na dan shi'a ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Saboda haka nan ba za ka masa hukunci da cewa yana bin su ba, saboda yana ruguza aƙidunsu. To amma duk wanda ya kawo wani wanda yake kan wata firka, wata ya kawo shi masallacinsa, yayi da'awa akan wannan, yayi da'awa a masallacinsa, kuma yana tare da shi akan wannan fahimtan tashi, to shi ma ya zama irinsa. Shi yasa kaga a nan kai tsaye ba za ka yi hukunci wa mutum ba. Shin da ya kawo shi masallacin, aƙidarsa da tashi iri ɗaya ne? Yana tare da shi kan abin da yake tafiya a kai? Kuma shin ya san aƙidun shi wannan tabligi ɗin?
Idan ya sani kuma ya bar shi, kuma ya kasance aƙidun nasu iri ɗaya, to shi ma ya zama ɗan bid'a. Amma kaga nan in bai sani ba kuma bai san hatsarin da yake tare da shi ba, nan kamata ya a zo a zaunar da shi cewa ne wane fa daga gayyato ya zo masallacin ka ga aƙidarsa ba. Zai zo yana bayyana maka a fili cewa yana da awa, yana taimakon sunna ne, yana hidima wa sunna, yana hidima wa addini, amma kuma abin da yake ɓoye da shi abubuwa ne wanda suke munana, aƙidunsa munanan aƙidu ne. Irin wannan dole za a zaunar da shi a nabbahar da shi, saboda akwai abubuwa na itiqadat, wannan ayyuka ne na amalul qulub. To ba za ka yi hukunci wa mutum akan ire-iren irin wayannan abubuwan ba, amma sai abin da ya bayyana maka. Yawa ya bayyana maka cewa eh sun zo sun yi kuma he mara musu baya, suka faɗi abin da yake biɗa ne sai ya mara musu baya a kai, to wannan tabbas ya kasance tare da su, zaka sannafa shi cikin su. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.